Barkanku da aiki. Masu kallo da sauraron tashar Muhasa Radio Talabijin, ina muku barka da kasancewa a cikin wannan shiri na nishaɗi na wannan lokacin. Kamar da aka saba, shirin yakan gayyato mutane masu fasaha wanda misali fasaha ta ɓangaren waƙa ce, su zo domin mu tattauna da su. To a yau shirin ya ɗau wani sabon salo, inda a wannan karan bakon namu zuwa muka kafa da kafa har inda yake sana'a, muka sana'a waƙa da kiɗa, muka tattauna da shi. Bakon namu kuwa na yau shine Musa Inusa Ibrahim, wanda aka fi da MU, wanda ya bayyana mana abubuwa da yawa da ya shafi wannan sana'a tasa ta waƙa da kuma kiɗa. Ba zan ishe ku da surutu ba, Bahaushe na cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Ku kasance da Musa Inusa Ibrahim.
Kuna tare da Musa Inusa Ibrahim, wanda aka fi sani da MU Farawa. Shi dai Musa MU music producer ne, and a taƙaice dai an haife ni a unguwar Gama da take Brigade nan Gwagwarwa. A nan na yi Islamiyya ta Amina Islamiyya, na yi junior secondary school ɗina a nan Excel Intercontinental, na yi senior secondary school ɗina a Tarauni, na yi diploma ɗina a Kano State Polytechnic. To yanzu ga mu nan kuma cikin music industry. To, ka san ita lamarin rayuwa, abin da na ɗauka kawai akwai inda Allah yake tsara maka inda za ka ci abincinka. Ko da ka yi wani karatu na wani ɓangare, to za ka ga kuma ga inda Allah ya yi a nan za ka samu na abinci. Eh, akwai su da dama. A lokacin da na taso ɗin da yake a nan Gwagwarwa, yawanci akwai 'yan fina-finai da suka taso wanda muna kallon su, wanda ko da suna ake ko wani abu sukan iya zuwa su zo su yi wasa tun muna yara ma. Kuma a nan unguwarmu suke, kamar Sani Musa Danja, kaga a nan ƙasan mu yake Tudun Wada, mu kuma muna Gwagwarwa, to ba nisa. Wasu abubuwa duk dai muna gani dai haka in ana biki ko wani abu tun can can da yana ɗan zuzuwa haka. To akwai kuma wani wana ma, Musa Eldo, wanda shi ma yana cikin harkar, duk dai suna ɗaya daga cikin waɗanda na gani ma a gurinsu. Amma ina da iyayen gida wanda a harkar studio ko a harkar kiɗa wanda su ne nan suka wannan ɗina. Akwai Shagari Shaga, akwai Isa Gombe, akwai Meku. Duk wa'annan iyayen gidana ne a harkar kiɗa. Eh, Musa yana kiɗa yana waƙa. Eh, akwai su da ɗan dama, tunda akwai kiɗa na wata waƙa da aka yi haɗaka na mawaƙa, wanda duk yawanci wa'annan mawaƙan sun yi waƙa da kiɗan. Akwai kuma kiɗuɗuwa da na yi su ne ma, irin na yi wa wani, to amma za ka ga wasu ma sun ɗauka sun yi amfani da shi. To duk wannan shi ma abin farin ciki ne. Eh, ni waƙar da na fara yi hip hop ce ma na fara yin ta, ban ma cire ta ba ma a studio, sai na dawo kuma na sake yin wata ta Nafisa. To ta Nafisa ita ce wacce na cire, amma wacce na fara yi ma ban cire ta ba a time ɗin da ya kamata. Eh, zan iya rera ta. To. Soyayya na riƙa, idaniya na kuka, Nafisatu zo taho, zo ki sharan hawayena. Eh, sai dai yawanci dai kiɗa dai na haɗaka. Sai dai kiɗa na haɗaka, amma akwai wanda za mu ce tauraruwarsu dai ta haska. Wasu ba 'yan nan ba ne ba, tunda yawanci ka san kana yin abin da mutanenka na nan kuma kana yi da na waje. Tunda akwai wanda ba 'yan nan ba ne ba kuma suna turo min da aiki, wanda kuma manyan artist ne, suna iya biya ma fiye da yadda ake biya a nan.
Ina da matata guda ɗaya. Yara dai tukunna sai Allah ya kawo. Eh, ƙalubalai akwai su kala-kala. Tunda abin da ya jawo ma na ce bara na buɗe studio, tunda ni waƙa na fara yi, irin na yi aiki ne a studio kuma na zo na tarar da kiɗan da aka yi min wani ya zo ya yi amfani da shi, ya ɗau pattern ɗin kuma waƙatawa yana yi. Hakan sai ya so samun zuciya, na ce to in dai wannan shine tsarin abin da mutane suke, to ni zan buɗe nawa kuma ba zan yi irin wannan tsarin ba. Eh, award ma zan ce maka ni tun da na fara duk shekara ma sai an bani award. Eh, akwai award wanda artist artist ɗinmu na Bauchi, Kaduna, ina ne aka babbani, akwai kuma award wanda ake bani na gidan Ahmad Musa.
To wannan na ji kamar dukkaninsu kamar sarewa ce ko wani abu.
Eh.
Ta ina ake samun ganga ko wani abu?
A'a, ita ganga muna inserting ɗinta ne, kamar yanzu in zan taɓa maka nan, za ka je akwai sanaya, akwai tsintsiya, akwai abin ga. To inserting ɗin channel ɗin ake yi. In ka sa channel ɗin sai ka ɗauko abin da kake buƙata sai ka sa shi akan channel ɗin, tunda a baya ka san muna aiki ne da wasu irin kalan software, yanzu kuma an samu canji. Eh, kamar wannan da ya ƙirƙira na yi, amma idan aka ba da kari ko yanzu ma za a busa abin da mutum yake faɗi. To, saƙona ga al'ummar duniya baki ɗaya shine ina yi ma dai kowa fatan alkhairi, sannan kuma mutum ya jajirce akan abin da ya sa a gaba. Kai zamto wannan abin da yake hanyar cin abinci ya zamto kamar hanyar gurɓacewarsa ne, ya sa a ransa wannan hanyar shine zai zama wani matsira ga samun rufin asirin rayuwarsa da har ma ya iya taimakon wani.
Barkanmu da dawowa. Wannan shine yadda hirarmu ta kasance da mawaƙi sannan kuma mai buga piano, wato mai kiɗa kenan a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wato Musa Inusa Ibrahim MU. A madadin dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa shirin ya zo gare ku da tawagar Ina Kwana, nisan ɗan iya nake cewa mu kasance cikin ƙoshin lafiya.